Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Akai Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya samu ƙwarin gwiwa kan yadda ya ga ana samun ƙarin ƙasashen duniya da ke fitowa suna kira da a cimma matsayin dakatar da buɗe wuta a faɗan Isra'ila da Hamas. Sai dai ya ce ya yi mamaki da ya ga ana ci gaba da harba makamai a yankin Zirin Gaza maimakon a samu sassauci. Babban sakataren na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kai ziyarar bazata a Doha, babban birnin Qatar, a ranar Asabar, yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa taron yanayi da za a yi a Nepal. Yayin ziyarar tasa, Guterres ya gana da Prime Minister Sheikh Muhammad bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani, inda suka tattauna kan wannan rikici. Ita dai Qatar tana da kyakkyawar alaka da Hamas, wacce ke da ofishi a ƙasar ta. Kazalika, Qatar ta taka muhimmiyar rawa wajen sako wasu mata biyu daga Gaza. Kuma rahotanni sun ce tana ƙoƙarin ganin an sako ƙarin Yahudawan da Hamas ta kama. Kazalika, Guterres ya gana ta wayar tarho da shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi kan halin matsanancin rayuwa da mutane ke ciki a Gaza. Ita dai Masar ita take kula da iyakar Rafah da Gaza. A daren Juma'a Isra'ila ta sanar da ƙara faɗaɗa har-haren da take kaiwa ta ƙasa a Gaza tare da katse hanyoyin intanet da wayoyin tarho a yankin wanda Hamas ke iko da shi. Rasha ta zargi Ukraine da lalata wani rumbun adana sharar kayayyakin makaman nukiliya da wani harin jirgi mara matuki da ta kai a tashar nukiliya da ke Kursk. Tana mai ikirarin cewa ta kakkaɓo takwas daga cikin jirage mara matukan. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha a ranar Asabar ta ce jirage mara matuka uku makare da abubuwan fashewa sun kaikaici tashar nukiliyan a daren Alhamis, inda suka farwa rumbun adana share kayayyakin na nukiliya. Dakarun saman Ukraine sun ce sun lalata uku daga cikin makamai masu linzami da suka ratsa ta sararin samaniyar yankin Dnipropetrovsk a daren Asabar. 'Yan Afghanistan da ke gudun hijira a Pakistan sun nuna damuwa kan matakin da hukumomin ƙasar ta Pakistan suke shirin ɗauka na tilasta waɗanda ba su da takardun izinin zama komawa ƙasarsu daga ranar 1 ga watan Nuwamba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yan Afghanistan miliyan 3.7 ne suka samu mafaka a ƙasar ta Pakistan. Ministan harkokin cikin gidan ƙasar ya ce akalla miliyan 1.7 cikin wannan adadi ba su da takardun izinin zama. Hukumomin Pakistan sun ce za su tilastawa dukkan waɗanda ba su da takardun su fice daga ƙasar daga ranar 1 ga watan Nuwamba. Bayanai sun yi nuni da cewa wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Afghanistan sun kwashe iya tsawon rayuwarsu ne suna zaune a ƙasar ta Pakistan. A kwanan nan jami'an tsaron ƙasar suka kai samami a wani sansanin 'yan gudun hijira da ake kira Monda don tarwatsa 'yan gudun hijirar Afghanistan da ake zargin sun tada wata tarzoma. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. 'Yan sanda a Sabiya sun kama mutum shida tare da karɓe wasu makamai bayan wani harbi da aka yi a tsakanin bakin haure a kusa da iyakar ƙasar da Hungary. Lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutum uku ya kuma jikkata mutum guda. 'Yan sanda sun faɗa a ƙarshen makon da ya gabata cewa suna tsare da wasu 'yan Afghanistan huɗu da wasu Turkawa biyu waɗanda ake zargi da mallakar bindigogi ba bisa ka'ida ba. Babu dai wasu bayanai da ke nuni da cewa ko za a tuhumi waɗannan mutanen. Matsalolin harbe-harbe da faɗace-faɗace sun zama ruwan dare a kan iyakar Sabiya da ƙasar Hungary, wacce mamba ce a ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU. Dubban bakin haure sun kafa sansanoni a yankin, inda suke fafutukar neman hanyar da za su tsallaka zuwa nahiyar ta Turai tare da taimakon masu ayyukan fasakoran mutane. Wani mai kamun kifi ko sana'ar su da ya makale a ruwan teku kusan tsawon makonni 2 ya kuɓuta bayan da ya kwashe tsawon wannan lokaci yana ta iyo sanye da rigar hana nutsewa a can gefen gaɓar teku da ke yammacin Amurka. Rahotannin BBC sun ce wasu mutane ne suka tsinci mutumin yana iyo a ƙarshen makon da ya gabata, kwana guda bayan da masu tsaron gaɓar tekun arewa maso yammacin ruwan Pacific suka kawo ƙarshen aikin neman sa.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron gidan rediyo Muryar Amerika, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Kasuwa a Kai Miki Dole. Suna na Mansur Sani daga nan jihar Maradin Jamhuriyar Nijar nake farin cikin gabatar muku da wannan shiri. Kamar yadda kuke jin hayaniya yanzu haka ina 'yar kasuwar mata Sonita. Yawa, ga mani sunanki.
Suwaiba. Mun zo kawo kaya muna sissida ma mutane.
Eh, daga ina kuke zuwa?
Daga Magama muke zuwa.
Eh, dama kun saba shigowa ku yi kasuwanci ku koma.
Eh, dama muna shigowa muna kasuwanci muna To muna kawo su kilin, takalma, turarurruka, duk abin da ya samu, cefane, tashi, miya kuka, rogo.
Dami dami ake kawowa? Wace irin alaka mai kyau ke akwai tsakaninku da mata na kasuwar mata?
To mata na kasuwar mata, mu dai tsakanin da Allah mun gode, Allah saka da alheri. Duk wanda muka kawo mu kaya, abin da Allah ya hore mashi yana ba mu ta gida. In ma sun samu duka a ba mu, in ba su samu duka ba mu koma gida mu je kuma abin da ya samu so mu kawo musu wani.
Gashi an raya hanya, wani irin hali kuke shiga wajen shigowa cikin Nijar?
Idan mun shigo cikin Nijar, domin Allah bisa hanya ma'aikatan nan dai suna damu mu da cewa wani ma lokacin a sabke kaya, wani lokacin a aza maka taron ma da baka iya biya, wani lokacin kuma kai kayan ma ba naka ba ne, na mutane ne kake dokowa don ka zo ka nemi abinci ka je ka kai ma marayunka, kuma ma'aikata sai su zo su dame ka bisa hanya, ka rasa yadda za ka yi da su. Wani yana dan iya sassauta maka, wani kuma bai sassauta.
Ya magana kyawun hanya, tunda ba hanya bace direct tara ne, ya kuke shi dangance da yanayin jiki da sauran abubuwa?
A to wannan kuma ai alhamdulillah, jiki yana ciwo sai dai daɗa haƙuri, tunda mutum in ya kama shi ba yanda za a yi.
To me fatan kuna da wani kira ga hukumomi na Nijeriya da na Nijar?
Eh, to mu dai yanzu muna neman alfarma a samu a ɗan sasanta, a ɗan raga mu idan mun taho da 'yan kayayyakin mu, ma'aikata abin da Allah ya hore mu muka ba su su yi haƙuri su ƙyale mu.
Yauwa, ajiya, ku gaya mu sunan ku ga masu.
Hajiya ce ma nake wallahi.
To gashi na iske ku a wannan kasuwa ta ku, an ce kasuwar mata ce.
A maza mata an shi yanzu. Kasuwa alhamdulillah, an gode ma Allah. Tun da dai ba a rasa ci ba a rasa sha ba, to a ce kasuwa ba abin ga.
Bukata tana
Ba dai Allah ba za a maka wanga abu kullum. Kullum dai ko dai wanda za ka ci abinci ne har 150 ana zuwa alhaji ayi. Har kama sai ayi. Wani bi ma sai ka koma haka nan wallahi yaro. Yanzu dai sai dai nan kwana 2 an ji daɗi in Allah ya yarda.
Kuna shiga Najeriya?
Eh, muna shiga Najeriya.
Jibiya ko Katsina?
A daga Jibiya ne sai Magami ba ni zuwa.
To ya wannan hanya take?
To da hanya da daɗi za a ca, sai dai gewayen nan da ake shi dai abba daɗi. Kuma duk dai can ai garin su dai cikin ɗanɗarniya kake. Kai maza maza ka hito ka abin. Kuma wani bi kuma an aka ce ga sanan sai ai ta tsoro. Wallahi wani bi sai dare sai ka biyo cikin dawan nan ka hito. Gaskiya ai daɗi gare ta. Shi mutum in yana gaskiya, wallahi gaskiya za ta tabbata gare. Ko abin nan nashi tserewa cikin sarauta Allah, Allah zai maido mashi abin shi. Ni dai ba sani ga wani ba, amma dai muna dan kamanta muna koyi.
Ɗiyan ku mata da jikoki game da kasuwa a matsayinsa na mata sana'a, ni za ku yi wani irin kira gare ku?
Ɗiyanmu mai gida yanzu kai dai a ta sha'ani, mu yanzu da ke tsoyin ma mun yi su ƙoƙari.
Sun rangance.
Ɗiyanmu zanne su ba ɗiyanmu ai tabbata su.
To haka zai haifar da ɗa mai ido a nan gaba.
Na yake mu ne yau, mu ne yau, mu ne gobe. Wani Allah za ya barin mu. Wanda ma suka ebi shekaru da kansu suka waɗi suka ci suka wuce, bare mu masu su da kulli ga hannu. Duniya ta ƙare, sai dai shirin ɗauka kaya ta ɗaura kaya ɗauka kaɗai za ta yi ta azaba saka.
To me fatan ku akan hukumomi wajen shigowa da kaya? Me fatan?
San ma ƙarin mu su ringa tausaya ma mata, sunan wani mai nama ya ce shi mai tausayin mata ne. Eh, amma mace a ringa tausaya mata. Kasuwan mata Allah sa albarka. Kasuwan mata mutum sai dai in Allah bai mashi arziki ba kawai, amma ko kashi ka abin ka kasa akwai mai sanya kana da Allah har Saudiya na taya alaji, wallahi tallahi ko kaza ban sayi ba da na dawo, ni ba san inda ake samu kuɗin nan ba wallahi alhaji, da Allah bai raba kuma nan ne Allah ya mana ya so arzuta ni wallahi har gidaje mu alhamdulillah, Allah ƙara ma annabi daraja. Godiyan mata gode, Allah ƙara ma annabi daraja. Eh, a an yi sora yanzu ma mi ayman.
Mun gode. A gare masu sauraro, kar da amince shirin Kasuwa a Kai Miki Dole kenan muke gabatar muku a wannan kasuwa ta mata, inda muke tattaunawa dangance da halin da 'yan kasuwa suke ciki, mata da maza, musamman ma daga lokacin da aka yi wannan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuli zuwa yanzu, tare da fatan dukkanin al'ummar sauraron Amerika ana ci gaba da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.
Ni ne Abdullahi, kasuwar mata. Kwanoni da robobi nake sai da.
To Abdullahi, me za ka ce game da hanyar da kuke bi?
Gaskiya hanya da Nijar da Najeriya duka akwai matsaloli. Najeriya ka ga yanzu in ka ce.
Shiga Najeriya za ka yi, immigration suna damun mutane da 'yan sanda. Matsayin ka na ɗan Nijar, dan yanzu sun san ECOWAS ba ta da wata amfani, shi yasa suke ta takura ma mutane. In ka taho da kaya haka, kayan Najeriya ne ka sayo, ba na wata ƙasa ba. In ka taho sai su ta maka azawa, sai su ta cewa sai ka bada kaza, sai ka bada kaza. Dole sai mutum ɗan sanda fa shi zai zauwa yanka maka ce sai ka bada kaza, kuma ko alhali kayan Najeriya ne ka sayo. Soja wannan da kake ganin sa nan masu faturu, sai soja sai ya zo ya tsare ya ce dole dole sai ka baya kaza. Soja wannan aikin da ba nashi ba. Ka gani, immigration aikin kaya ba nashi bane.
Kowa yana gwada
Kowa yana gwada iko, dan saboda kai dan Nijar ne kenan kai baka da yanzu ECOWAS ba ta da wani aiki. Suna hocewa da ba ECOWAS ba ta aiki. Yawwa, wannan hakika wannan shine. To kaji abin da ya sanya yanzu gaskiya in zaka shiga Najeriya ga yanzu hanyar ba ta da kyau. Ka gani, in ka tafi tun daga nan Katsina kana ta daddada, hankalinka tashe yake, sai an kaga ka tsallako Nijar hankalinka kwata kwanci kwanta. Ma'aikatan su kan wannan barayi masu tare mutane su yi musu gwaji su tafi da mutane. Zikon Najeriya kawai yawwa shine kawai wannan saboda Allah. Kuma gani Nijar kuma yau yanzu yan kayan ka da su tuwon da birgel sai kowa sai zo ya takure.
Ana cewa duk 'yan kasuwa kuna ƙara maka kuɗi, wannan wahala ce take sa kuɗi.
Yawwa, ko saboda Allah ba wani ƙari bane ba ake can ma kuma akwai ƙari. Duk in ka je sati sai ka zan sai kaya sun ƙara kuɗi duk in ka je. Kuma yanzu in ka taho, masu taho da kaya suna shan wahala. Kai wasu yanzu hatta da ma wannan hanya ta Katsina ta lalace, sai dai su je waya ta mai aduwa suke biyawa. Kuma da ta ma da rumfa suke zuwa, su ma yanzu ma'aikatan na ma da rumfa suna damun mutane.
Yanzu ya za ku kamanta yanayin ciniki? Na ga kwastomomi kawai sun ɗanyi karamci in aka ce kakawar haka ya ana aure aure da sauran abubuwa, ya na gani ka zama na da sai in iske ko tsaye.
Gaskiya duk wannan yanzu babu shi. Yanzu yanayin kasuwa ne da ya canza, babu kasuwa, ba ciniki, magana saboda Allah.
Ana ganin war haka ga kaka kun taɓawa.
To yanzu dai lokaci ne yanzu ba mu dai sani ba ko sai dai zuwa gaba duk abin da ya warware.
Gama masu sauraro sunanki.
Sunana Malama mai sai da kaya Sonita.
Dami dami ake sai da wannan wuri naki?
Wallahi muna sai da shaddodi, muna sai da leshishika, muna sai da atanwoyi, muna sai da tisuna, muna sai da hijabai, muna sai da ɓoshu haka. Amma wallahi yanzu dai game da hanya, idan muka shiga Nigeria, tun daga min hito Kano muke fuskantar matsala. Wannan riha hanya da aka ce an yi, wallahi muna tare da tashin hankali. Dan akwai radda wani immigration ma ya buɗi bugu na inda shi faɗa hada zagaye.
Ina mace.
Ina mace, wallahi ya ɗaga kan bindiga zai bige ni. Akan mun taho, ko mace ce ta taho sai ta ɗauki ta ba su kuɗi 500, 1000, abu ya zama cin hanci, gate sama da gate 20 da wani abu. Kuma mun ta can mun sha wuya, daidai a ce mun taho ƙasar mu mu ji sauƙi, ko muna tun karo ƙasar mu ma mun shiga wannan matsalar. Yanzu ikon muka ɗan gida sun kama matsalar, sai su zo idan muka zo da motoci, mu 'yan Nijar ne ba 'yan Nijeriya ba ne. Amma muna kawo kaya sai an ma kaya wunya wunya, an tona masa asiri, an watse su, a tattara a zubi. Idan aka zube yanzu kwannan ga an zuba kayan abokan kasuwar mu kamar haka, turmi na tisi roba nan jikka da 50 ake sai da 300. Amma wallahi da aka zube tisin nan turmi 90 jikka 19 nan burgal suka ce sai an ba su.
Ana cewa kuna amfani da wannan dama kuna ƙara ma kaya kuɗi, haka nan ne ko?
Wallahi ba mu ƙara kuɗi. Idan da kana sayan kaya da ka ɗan shigo na sai ka tattaya ka ji farashin ka. Ko muna sakin yi akan za a sawo abu Nijeriya na a zuwa aza ₦50, 100, iya riba abin ke ₦100, dala 20 wata. Amma mu muka zo yanzu matsalar kan mu hiddo kayan ɓannar da muke sha ga hanya har ya aka sai da kayan, wallahi ba a samu.
Kuna matsayin mata kuna
Muna matsayin mata kuma muna ci da 'ya'ya, wasu ba maza, wasu duka marayu suke ci dan ƙarhin kasuwa ga an da ka bi da rana. In mun kai mu 200, wallahi ƙarhin su duk marayu ne ake aiki a wahala a ci. Ka ɗauki ɗawainiyar ɗa na makaranta, ka ɗauki ɗawainiyar cin shi da shan da shi da shi sutura shi, ga abinci bai saiwa. Amma kuma idan mun ta wallahi tashin hankali muna fuskantar ya ga hanya.
Kuna da wani kira ga hukumomi?
Mu dai muna neman hukumomi su taimaka mu, saboda mu dai mata damar rauni gare mu, kuma da muke wahala nan domin riƙe 'ya'yanmu muke yin ta, tunda ba wanda zai riƙe 'ya'yanmu. Kenan hukumomi na kira gare su tausaya mu bayan Allah mata. Kenan a tausaya mata bayan Allah, a bar su su nema ma ɗiyansu abinci. Shin idan aka ƙyale ɗiyan mu marayu, na gaya mashi, idan aka ƙyale shi wannan abu ɗiyan mu suka shiga suna sace sace.
Hukuma ta ji daɗi, ƙasar ka babu kwanciyar hankali, ya hukuma bata ji daɗi.
A shugaba Alhaji Ashiru mai aran maji na wannan kasuwa ta mata, me za ka cewa a ƙarshe game da hirarrakin da muka yi?
To alhamdulillah, abin da na faɗi an tattambayi mata, ka ji abin da suka ce. Allah kuma ya taimake mu, ya ba mu rinjaye dangance da wannan lamari da muke ciki. Allah ya sa gwamnatinmu ta yi ƙoƙarin kama mamu dangance da tausaya mamu. Dan shi talaka sai an yi ƙoƙari, ba mun ce ka abu doka ba, a'a, za mu bi doka, amma dai in an tsaurara an ce sai mun ta 100%, to akwai matsala. A dan san yadda za a yi dai a dan gyara.
Haka ne masu sauraro, kamar yadda za ku iya lura, lokacin da aka ɗiba ma wannan shiri na Kasuwa a Kai Miki Dole na Murya Amurka ya kawo lokacin shi. A madadin sauran abokan aiki na Washington DC, sunana Mansur Sani daga nan jihar Maradi nake cewa mu kasance lafiya.
Masu sauraro, kada a shafa, har yanzu ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai shirin Lafiya Uwar Jiki.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan acne vulgaris ko pimples kamar yadda wasu suka fi sani. Tare da ni a cikin shirin akwai Dr. Muslim Bello Katagum, inda ya fara da yi mana cikakken bayani akan pimples ko kuma kurajen fuska. Likita, gare ka.
Acne vulgaris ko kuma wanda aka fi sani da pimples, wato cuta ne na fatan jikin mutum. Wannan fatan jikin mutum, musamman na fiska, na wuya, tare da kuma sassa na jiki a wa'insu, amma kuma dai ya fi aukuwa a fiska da wuya, wanda kuma ba kuma ba ne illa cuta ne wanda ya fi affecting hair follicles, wato is a follicular disorder. Wannan hair follicles din ba kuma ba ne illa ramuka ramuka da muke ganin su a fiskokin, wanda sai mutum a hankali ya nutsu tukunna zai gansu. Wannan ramukan nan kuma wanda yawanci sukan fitar da gashi ne a wasu sassa na jikin mutum, musamman hannu, ƙirji ko kuma kafa ko wani abu makamancin haka. To su kuma a madadin ya kasance gashin zalla ya fito, to sai kasance cewa wannan ramukan sun yi amfani da wannan opportunity, ko in ce wannan cutar ya amfani da wannan opportunity ramukan, so shi ma sai yana fitowa.
To likita, shin me ke haddasa irin waɗannan ƙuraje su riƙa fitowa a fuska?
Shi wannan acne vulgaris ɗin nan yana da manya-manyan dalilai kamar haka. Na farko dai ya kamata mu sani ko mu gane cewa duk bayanin da zan yi akwai a lot of very important information da zan faɗa wanda ya kamata a ce an gane su, wanda haɗa da hormones. Wato hormones waɗansu sinadarai ne na jikin ɗan adam wanda suke taimakawa gurin girma na jikin mutum, wanda suke taimakawa gurin girma na, a ce alal misali, a maman mace, tare da kuma muryan namiji da yake canzuwa, musamman in ya kai shekara 17, 18, ko kuma mace wanda muryan ta yake dawa ƙarami yayin da ta kai shekara 15, 16, wanda da a da ne in namiji ɗan shekara 7 ko 8 ya yi magana za ka san yaro ne, amma kuma ya kai shekara 17, 18, 19, ka san cewa ba wai yaro ba ne zalla ke magana, saboda muryan ya buɗe. So hormones suna playing very important role a wannan matsala, ko in ce a wannan skin conditions din na shi acne vulgaris din. So abin da yake faruwa shine akwai wani abu shi androgen. Androgen ɗin nan kuma daga endocrine glands ne, wanda shine wannan sinadarin na jikin mutum da na faɗa wanda yake playing role din, wanda a gaba a gaba a hankali kuma in ya zo ya fara yin yawa, sai ya fara creating natural oil a jikin ɗan adam. Wannan natural oil ɗin nan shine sebum. Wannan sebum ɗin nan kuma is natural kamar watan da na faɗa. So kenan yana nufin ba idan mutum yana yawan cin maiko ba ne ko kuma tana yawan cin maiko yake nufin cewa za su yi developing wa'innan. A'a, ko kana cin maiko ko baka ci, naturally jikin adam Allah yana halittar mutum sai kasance wannan maikon ya riga da ya fito on its own, wanda kuma in ya zo ya fito yakan yi creating different forms ɗin da yake leading to wannan acne vulgaris ɗin.
Menene ma bambancin kurajen pimples da sauran kuraje?
Acne vulgaris yana da bambanci sosai, saboda shi most of the time akwai wanda ma suke considering din shi a matsayin normal, saboda it's a natural process. Me yasa ce it's a natural process? Saboda su androgens ne suke stimulating din shi, su sebaceous gland tare da other sassa na jikin mutum wanda suke playing very important role. Kamar yadda na faɗa, hormones tare da su genetics tare da su family history tare da kuma bacteria suna playing roles, but yawanci shi genetics, ko in ce genes din mutum ne, wato abin da yake bambance mutum.
Generally tare da sauran mutane shine genes ɗin shi, su DNA da sauransu da sauransu haka. To shi ma wannan wato ainihin acne vulgaris ba abu mamaki bane ya fito through genes ɗin mutum. Wato in genes ɗina ya da wannan, to bayan da na iya, haka zai fito. Haka ma kuma akan samu from hormonal imbalance ko kuma hormones generally, wanda kuma wayansu ma sukan consider din shi a matsayin alama ne na girma. So kamar yanda namiji, kamar yanda na faɗa a baya, in kai shekara 17, 18, yakan zo ya gaji murin sha buɗe, ko kuma budurwa in ta kai shekara 13, 14, kaga ta fara mama. To ba ka zo ka ce zaka ba da wannan maganin ba. To shi ma haka acne vulgaris, ba za ka zo ka ce ga standard maganin shi ba, saboda it's a natural process. So sai sa su ba sa consider din shi a matsayin skin infection, but rather dai kawai kamar skin irritation din ne kuma da discomfort, inda ba a zo a ce to ga maguna za a ta bayar ba dan ai treating din shi. Sa ga wanda yake ta neman maganin acne vulgaris ko kuma pimples, kar su na ɓata lokacin su yin hakan. Za su iya samun abin da zai dan rage musu, amma ba shi yake nufin zai tafi ga baki ɗaya ba. Lokaci ne yake kawo shi, kuma lokaci ne zai tafiyar da shi. Kamar mace ne wanda ya kasance tana al'ada, ba ka isa ka tsayar da shi ba, sai dai ka bada abin da ka san zai tsayar da shi da ƙarfi, wanda kuma hakan yana jawo mata illa. To shi ma hakan acne vulgaris, ba za ka zo ka ce za ka yi forcing ka tsayar da shi ba. Shi ma lokacin tafiyan shi in yayi, to zai zo ya tafi, musamman in mutum ya wuce shekara 37, ya wuce 40, zai wahala ka ga wannan.